Abubuwa waɗanda ake son ka riƙa yin su a ranar Ashura. A ranar Ashura ana son ka yi sadaka. Annabi ya ce duk wanda ya yi sadaka a ranar Ashura, Allah zai baka lada kaman ba wani mutumin da yake da buƙatan wani abu face ka bashi a duk duniya gaba ɗaya. Sannan a ranar Ashura ana son ka yi wanka a ranar Ashura. Annabi ya ce duk wanda ya yi wanka a ranar Ashura, a wannan shekaran ba za ka yi ciwon da sai ka kwanta an zo an gaishe ka ba. A ranar Ashura ana buƙatan ka zamto cewa ka sa tozali, kwalli kenan. In ka sa kwalli, Annabi ya ce a wannan shekaran ba za ka yi ciwon ido ba. A ranar Ashura ana son ka shafi kan maraya, ka karanta ko da ƙul huwallahu ƙafa uku ne, ka shafa kansa, ka ce ladan Allah ya kai shadiya ga kabarin baban wannan marayan ko innan wannan marayan. In kai wannan, sai ka ɗauki abin sadaka, abin da Allah ya hore, ka ba wannan marayan. Duk wanda ya wannan, Annabi ya ce za a dasa maka itatuwa itatuwa a cikin gidan aljanna adadin gashin kan marayan nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ranar Ashura aka ce duk wanda ya haɗiye hushinsa, bai hushi a ranar, Allah zai sa a rubuta sunanka daga cikin yardaddu. A ranar Ashura ana son ka karrama miskini. Annabi ya ce wanda ya karrama miskini, kai ma Allah zai karrama ka ran da aka saka ka a cikin kabarinka. A ranar Ashura aka ce duk wanda ya yi.